An fara tarihi na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, kuma aka kwana a wajen Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Yanda wannan ma'ida ta sauka daga sama. Wannan ayoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake nuna bayinsa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar inda kullum ake faɗa, kowane annabi yakan yi addu'a, Allah ya amsa mar addu'arsa. Kuma kaga addu'ar da annabi zai, wacce za ta ba da mamaki a duniya, ita zai yi. Yanzu a ce ka fito filin sarari, ka ɗaga kai sama, ka ce Allah ka saukar mana da ma'ida. Ma'ida a kalmar Larabci miya kenan, amma shi Alƙur'ani ba ka ɗaukar kalmar Larabci kawai ka saka masa. Shi ta Alƙur'ani wannan ma'ida ɗin ba miya kawai ike nufi ba, a'a. Kamar inda aka sani, wani irin kifi ne Allahu subhanahu wa ta'ala ya dafa shi, ya yi masa romo, a jiki kuma akwai inibi, sannan akwai farfesu na kifin, sannan akwai wani abu kamar zuma. Duk dai a cikin wannan ma'ida wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita zuwa duniya. Duniya ta cika da abin mamaki, shi kuma a gun Allah wannan abun abu ne ɗan ƙanƙani. A ƙarshe, kamar inda jiya aka kwana a nan kenan, wannan ma'ida ta sauko kwana 40 te tana zuwa duniya. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya je ya dawo, mutanensa in ta sauko aka yi layi, guragu daban, kutare daban, makafi daban, masu albaras daban, wayanda suke da cutuka iri-iri daban, aka yi layi. Sai aka sa rana-rana, masu kuɗi daban, talakawa daban, 'yan birni daban, 'yan alƙarya daban, 'yan ƙauye daban. Haka aka rarraba wannan ma'ida. Kullum aƙalla sama da mutum 1000 ne za a kewaye wannan ma'ida. Mutum 1000n nan kullum sai an ba sun ci wannan abinci. Kuma duk cutar da ka zo da ita, kowace iri ce, ba ka barin gun sai Allah ya warkar da kai. Kana ci za ka warke. Me zai warkar da kai? Wannan kifin da za ka ɗauka ka ci. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice Isa ɗan Maryam ya ba da mamaki. Ice kifin nan da isauko, ice a jiki akwai yaji wanda hikima ta Allah, idan aka yagi kifin sai an dangwali yajin. Wannan iyajin kuma Allah ne, wannan ya dafa kifin Allahu ne. Da me? Da kun fayakun. Duk abin da kaji an ce ya zo daga aljanna fa, kakkai tunanin mala'iku ne suka dafa. A'a, Allah ne da kansa, da kun fayakunu Allah yi wannan abu. Haka a taƙaice suka gama cin wannan ma'ida, mutane dubbai. Kai in yanke ma magana, sai da ta kai a zamanin Annabi Isa ba gurgu, ba makaho, ba kuturu, ba mai albaras, kowa ya warke ta wannan me ma'idar. Da ta wannan kwana 40, Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya samu mutane masu yawa, ana ce musu ahalul kitabi, Turawa kenan. Wasu daga cikin Nasara, ainihin Yahudawa, su ma suka faɗo wannan sansani suka yi imani. To Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya ga mutanen Rum, Rumawa gaba ɗaya sun yadda da kalmar la ilaha illallahu, Annabi Isa ruhullahi rasulullahi. Wato a wannan zamanin kalmar shahada haka take tafiya, la ilaha illallahu, Isa nabiyullahi, ruhullahi kuma rasulullahi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa Annabi Isa sai ya ɗebi wasu tsirarin mutane daga cikinsu, Sai ce to yana so zai tafiya, dan shi kamar inda aka sani bai da gida, a ce nan ga gidansa Annabi Isa babu, bai aure ba, bari a ce ga ɗansa. Daga shi sai mahaifiyarsa ta riƙe hannunsa a tafi nan a tafi nan. A taƙaice Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya tafi Hardus. Hardus wata alƙarya ce. Da ya ji wannan alƙarya zai shiga, sai ya tsaya gu ɗaya, sai ya kirawo Shamunu, sai ya ce ina so in aike ku wannan cikin garin, amma idan kun je cikin garin nan kar ku ce ina nan, ni zan hau kan dutse, ku kai musu kalmar shahada. Suka ce lalle ko in mun je garin nan da me za mu je? Ce zan ba ku dama ku rinka warkar da makaho da mai albaras da gurgu da ma'abocin ahati, duk wata cuta kowace iri ce akwai maganinta a cikin annabta. Su biyu ya aike su cikin wannan alƙarya. A farkon garin akwai wani babban mutum ana ce ma Habibun Najari, wanda mashahuri ne, littattafan tarihi sun kawo matsayinsa. Wayannan ma'aika guda biyu na Annabi Isa suna shiga suka tadda wani dattijo a gefen gari, ga gidansa ya yi tagumi, hankalinsa a tashe. Suka gangaro suka ce mar, malam ya sunanka? Ice sunana Habibun Najari. In ka ɗau surati Yasin wal Qur'anil Hakim, duk tafsirin da ka ɗauka ba saɓani, za ka ga tarihin Habibun Najari ɗin nan wannan da nake gaya maka. Wali ne na zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, amma kan ya zama waliyin yana mutumin kirki kuma bai san waye Allah ba. Sai ga wa'annan ma'aika guda biyu, ice ni ne Habibun Najari. Suka ce to ma'aika ne na Annabi Isa, shi kuma annabin Allah ne. To da me kuka to? Suka ce mun to da la ilaha illallahu Isa ruhullahi rasulullahi. Sai ce gaskiya ne, me hujjar ku kuma aika ne? Hujjanmu muna warkar da kuturu da makaho da gurgu da mai cuta. Ice to an gama, ina da ɗa, cuta ta ki warkewa, an rasa kuma yadda za a yi da shi, ku zo. I shiga da su, i buɗe, ya ce da matarsa, ina yaron nan? Gashi akan gado, ku zo a ɗauko shi. Aka ɗauko yaro aka ajiye. Ice to in an warkar da wannan, in dai ya warke to ku annaba ne, na yadda Annabi Isa ne ya aiko ku, kuma zan yi imani. Suka ce a kawo ruwa a kwano, a kawo ruwa a kwano. Suka yi tofi a ciki, suka ce a bai yaron ya sha. Aka ba shi ya sha, sai ya rinka aman kunamai da ƙananan macizai 'yan ƙanana ƙanana haka. Da ya yunkuri sai kunama ta fito, da ya yunkuri sai maciji ya fito. Ka ji wani bala'i, ashe 'ya'yan aljanu ne. Yaron ya haɗi ɗaya ya taka suka shige mar. Duk da ya gama amayewa, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice abin da wa'annan yaran Annabi Isa suka karanta shine bismillahi wa minallahi min indillahi. Suna ina tofawa ana sha har yanzu. In ka karanta wannan, ma'abocin aljani ka tofa a ruwa ka bashi ya sha, in dai ba aljanin, in dai ba cutar ta mutuwa ba ce, zai samu sauƙi. Ana tofa kafa 41 sai a bai mai aljani a ce sha, ko da bai amansa ba aljanin zai fita ya rabu da shi. Allah ka samu dace. To wannan ta sa suka ya gama amayar da kunamai da aljanu, yaron ya warke tamkar bai taɓa cuta ba. Habibun Najari, Najari abin da take nufi kafinta, wato wanda zai ɗauko katako isassaƙe iwaye. To shi Habibun Najari ɗin nan wajen da ike waje ne da ike sassaƙa katako, yake yin ƴan kwabobi haka na zuba kaya da makamantansu, mashahuri ne. Sai ce to ku annabawan Allah ne kuma na yarda da ku. Kun ga alƙaryar nan da za ku shiga, alƙarya ce wacce ba sa ji ba sa gani, amma wannan abun da kuka zo da shi haƙiƙa ina tabbatar muku kun samu nasara, za su yarda da Allah, za su yarda da Annabi Isa, ku shiga garin. To su biyun nan fa suka shiga cikin gari, suna shiga suka ce Ya ku jama'ar Hardus, mu ma'aika ne daga annabin Allah, shine Annabi Isa Ruhullah. Mutane suka fito, sarki ya fito. Ku annabawa ne? Eh. Annabi Isa ya aiko ku? Eh. Dama annabi yana aikar annaba ce, gaskiya ne, yana yi. In an yarda da mu kamar an yarda da shi ne, in an yarda da shi kamar an yarda da Allah ne, domin Allah ne wa aiken. Haka ne, gaskiya ne. Me hujjar ku? Hujjar mu, muna tashin gurgu, muna warkar da akamaha wanda yake makaho, muna warkar da ajuzam wanda yake da kuturta. Sai sarki ce duk ba ma buƙatar wa'annan, a kama su a sa su a kurkuku a rufe su. Wannan ma'aika aka kama su aka sa su a kurkuku. Allah ya ce fa'azzazna bi thalisin, muka aiko na ukun, muka ƙarfafi wa'ancan biyun, sai muka ɗauko ɗayan muka turo Annabi Isa, ma'ana sai ce kai bi su alƙaryan nan. Wato wani karanta surati Yasin duk akan wa'annan mutane take magana tukun. Shi ma da ije sai aka ce inda aka sa ƴan uwan kai ma shiga, shi ma aka saka shi a ciki. A ƙarshe i zamanto wa'annan an saka su a cikin kurkukun nan. Da aka saka su, Annabi Isa ya hango inda aka yi musu, sai aka ɗauko bulala. Da aka ɗauko bulala sai aka ce a fito da su, kowa ya ma bulala 10 a cikinsu. Aka ɗebo wa'annan ma'aika aka sa bulala aka zane su. Sai suka ce inna taɗayyar na bikum, wallahi mu mun canfi da kuma mun canfa ku, shigo ku garin nan ake mace-mace, shigo ku garin nan an ƙi ruwa, shigo ku abincin me ya ƙaranci. Wai annaban aka canfa. Sai Allah yake ba mu labari. Sai suka ce a'a, canfin ku na gare ku, mu ba za ku canfa mu ba. Habibun Najari sai iji wannan magana, an kama annaba wannan an ɗaure su an kulle su, ana tame ana dukansu, hankalinsu itashi. Ya taho tun daga can farkon garin yana gudu yana gudu yana zuwa, ice ya ku jama'ata, wa'annan da kuka kama ai annabawa ne na Allah, ba ku ji sun zo da hujja ba? Inda makaho a kawo man, inda gurgu a kawo man, inda mai kuturta a kaman su warkar. Ku kuma ku kira matsafa da masu sihiri, a fito da makaho a ce sihirin ya warkar, ba za ku iya ba. Ashe kenan annabta ce ta yi aiki. Shine waja'a min aqsal madinati rajulun yasa'a. Wani mutum shine Habibin Najari a cikin surat ya ito yasa'a a guje, yana zuwa sai ya tsaya, sai ya faɗi wannan kalmomi. Me suka ce mar? Suka ce a kai Habibu, kai ma kana cikin wayannan mutanen? Ice wallahi wayannan annabawan Allah ne, ai ni na fi ku ganin aya, ni da naga aya karara akan idona, ɗana ya rinka aman kuname da macizai ya warke take anan a gaban wayannan. Suka ce wallahi in baka bar wannan magana ba za mu dake ka, za mu jefe ka, kai za mu kashe ka ma. Sai ce a ha kuka ce? Suka ce au kai ma kana daga cikinsu? Sai ce ai ni ina daga cikinsu kuma na sallama na miƙa musu waya. Sai suka ɗauko duwatsu fa suka kama Habibun Najari ɗin nan. Ka san da ake kwankwatse kan ƙadangare akan dutse, haka suka yi masa. Suka kwankwatse, in ka gan shi ba za ka taɓa cewa wannan ma kan mutum ba ne. Suka yi daga-daga. Allah subhanahu wata'ala sai ce Jibrilu a ɗauki ransa a kai shi jannatul firdausu ta Annabi Muhammadu. Shi wannan Habibun Najari ɗin kan ransa ije, ƙala ya laita ƙaumi ya alamun, ice kai ina ma mutane na sun san abin da Allah bima gafara li rabbi waja'alni minal mukramina. Ina ma sun san wannan faran ne ita fi na faɗa kan yaje aljanna ike faɗa wannan. Ƙur'ani ya ɗauko maganar ike ba mu labari. Habibun Najari wali ne, bawan Allah ne. Shi sa kullum ake cewa wa'annan bayan Allah ɗin sun yi wata irin tafiya, kaga ya san kashe shi za a yi.
Amma wannan mutuwa bata bari ya ƙi faɗar abin da yake na gaskiya ba. Ya faɗa, Allah ya mata tagomashi, ya ɗauko magana Habibun Najjari i cusa ta a cikin Suratu Yasin cikin Alƙur'ani. Ransa da ita fi ne yake faɗar haka. Manzan Allah yake bai sahabbai labari da wannan magana ta Habibun Najjari radiyallahu ta'ala anhu. Ransa kan ije aljannar i faɗi wannan, ice ina ma mutane na sun san abin da Ubangiji na ya yi mun na tagomashi, ya yi mun afuwa, ya gafarta mun, ya sanya daga cikin manya-manyan dakarun bayansa a cikin aljanna. Kaji aljannan mata Annabi Muhammadu aka tafi da shi ije i zauna, baya cikin al'umman manzan Allah. Amma sai gashi sallama wa Allah da ya da sallama Annabi Isa, bai ga Annabi Isa shi da shi ya gan shi ba, ma'aikin ma'aikin Isa ne isan da saƙo, kuma i karɓa, kuma Allah i gafarta masa, Allah ya masa rahama, har ma ike kai can al'ummarsa ina ma sun ga abin da Allahu ya masa. To kaga irin wannan baiwa ce Allah yake zaɓar bayi yayi. Haka suka yi mar raga-raga, suka dara shi gida biyu, suka ɗauki ɓarin jikinsa suka yi nan, suka ce a rarraba shi, a je can abin ne, ɓarin aje nan abin ne. Sun binne uwar jiki can kuma Allah ya ɗauke ta, da aka kai shi nan aka sa, Allah ya ce da mala'ika Jibrila a ɗauko wancan tsagin, a ɗauko wancan tsagin, a haɗa Habibun Najjari, aka haɗa shi. Allah ya ce a taɓa kansa ya koma inda yake, aka taɓa kansa ya koma inda yake. Allah ya ce Jibrilu ku yi ma wanka, suka yi masa wanka. Kai ka rabu da sallama wa Allah, ka sallama Allah sai ma abin da baka zato. Kaga aka haɗa shi, masu wankan Jibrilu ne. Ka san ba da ruwan duniya za su yi ma wanka ba, ruwa ne na aljanna. Shi sa ba abin da ya fi ka riƙe Allah, babu sama da shi. Suka yi ma wanka, Allah ya ce a yi masa likafani, aka yi masa likafani. Sannan Allah ya ce a yi masa kabari a saka shi, aka yi makabari aka saka shi. Manzan Allah ya juyo i kalli sahabbai ice kun ga wannan tagomashin Allahu ne imar da kansa. Saboda me yamma? Saboda ya sallama wa Allah, ya zama mai waliyin zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ta sa wa'annan ma'aika Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ji labarin ga an ɗaure su, an kulle su, an dake su, wancan an kwankwatse shi. Annabi Isa sai ya sauko daga kan dutse, ya gangaro izo garin. Yana zuwa garin sai aka yi garin haƙuri gaba ɗaya. Dama wani ya ce, ya Isa, wa'annan mutanen naka hawariyuna, wasu daga ciki za su sai da kai, wasu za su kashe ka, wasu kuma za su taimake ka. Uku kenan ya gaya masa wannan abu. Annabi Isa ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka taru suka ce au, dama kai ne Isa? Ice ni ne, ni na aiko da wa'annan mutanen da kuka kama su ba tare da wani haƙƙi ba kuka ɗaure su. A ina suke? Suna kurkuku. Ina ne kurkukun? Kai ba annabi ba ne, ka je mana. Ice to ku zo mu tafi kawai. Sai ya tafi. Ana bin sa, ana bin sa, ba a taɓa ce man nan ne hanyar kurkukun ba. A'a, ya tafi, ya tafi, yana zuwa ga ƙofar kurkukun ba nan ya taɓa ba Annabi Isa. Tsakiyar kurkukun kawai da ida kigun sai gun ya buɗe, ya ce ku fito, suka fito. Mutanen garin suka ɗauko itatuwa da sanduna, manya-manyan gorori, suka ce duk wanda ya fito sai mun dakar. Annabi Isa ya ce to duk wanda ya taɓa wanda daga cikinmu zan sa ƙasa ta kama shi a nan. Kuma ina tabbatar muku duk wanda na ce ƙasa ta kama shi, maski ɗinsa za a shafe shi ma Allah zai in sa a mai da ku duwatsu ko bishiyoyi ko burarruka ko alhanzir. Wani a cikin sai ya ce a dama za ka iya sa a mai da to ka sa a mai da ni buri. Sai Annabi sa ce koma buri, sai ya koma buri a wajen. Ba annabin Allah ba ne? Wallah sai ko ita tsalle tsalle a nan, yayi nan a guje, ibu wannan i taba inda dai buri dai ka san karambanin buri, yabi wannan iya kusa, ibu wannan iya kusa, a tunkuɗe shi. Sai ta kai maimakon su daki mutanen Annabi Isa da Annabi Isa, sai ta kai kuma suna dukan wannan birin. Da ya togun ka ka ɗaga sanda, to ai za ka bari i cuce ka ne? Eh, ai ba za ka bari i cuce ka ba. Haka Annabi Isa ya musu. Wallahi wasu aka mai da su duwatsu, Saboda taurin kai irin nasu, da mutum ya ce, "To ni ka mai da ni dutse," sai ya ce, "Zama dutse," sai ka zama. Haka Annabi Isa irin ƙayi kala-kala da sauransu. Sannan ya riƙe wa'annan 'yan kurkukun mutanen nasa, ya ce su biyo bayansa, suka biyo baya da ka biyo.